Bayanai guda 10 dangane da mafarkin sallar la'asar, a wanda duka kusan bisharori ne, sai dai ɗan gargaɗi a ciki. Akwai tahziri a ciki, wato gargaɗi kenan, amma dai za a samu galibi bisharori ne. Sannan akwai ɗan taƙaitaccen jawabi kan shi lokacin sallar la'asar ɗin da ma matsayin mafarkin da ka yi shi lokacin la'asar, ma'ana daga la'asar zuwa bayanta har magariba, kafin magariba, wannan sa'a mafarkin da kai a wannan lokacin meye matsayinsa. To za a ji takaitaccen bayani a ɗan wannan bidiyon insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima adama allimna wa ya mufahhima sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ita sallar la'asar, yin ta a cikin bacci, ka faro ta ka ƙare ta lafiya ƙalau ba tare da karya wani rukuni daga cikin rukunanta ba, ka yi ta yadda ake yin ta, to wannan yana ba da labari cewa za ka samu abin da kake so, za ka cimma burin da kake so, a abin da ka sa a gaba. Sa misali, ɗan takara ne kai, ɗan siyasa ne kai, kake siyasa, kana neman wata kujera, wannan kujera za ka same ta idan kai wannan mafarkin. A wani aiki kake nema, wannan aiki za ka same shi. A wani saurayi kike so ki aura, kike ta addu'a kai, wannan saurayi za ki same shi insha Allah. A kai ma wata mata kake so za ka aura, wannan mata za ka same ta insha Allah. Gida kake so ka samu, za ka samu. Mota ce za ka samu. Saboda haka abin da kake so ka cimma dai na rayuwa, idan kai mafarkin la'asar, musamman in kana addu'a sai kai mafarkin la'asar, sallar la'asar, to ka yi ta daga farko zuwa ƙarshe ka gama ta lafiya ƙalau, to in Allah yadda ana maka bushara za ka samu. Abu na biyu, kyautatuwar halin maras lafiya. Wanda bai da lafiya in yi mafarkin la'asar, to sauƙi ya zo, kowane irin ciwo ne, waraka ta zo, ma'ana yanayi zai canja daga wanda ake zuwa wa yanayi mai kyau, jiki zai yi garau, zai yi lafiya. Ina mai aure? Yauwa, ina mai aure? Ke kuma mai aure, kika mafarkin sallar la'asar, to bishara ce da samun juna biyu. Eh, samun juna biyu. Ina mai ciki ke kuma? To ke kuma ana miki bishara da ciwon haihuwa ta kuso kuma kusanto, za a haihu kuma lami lafiya insha Allah. Ina ƴan mata za su ce to mu kuma fa? So ku kuma ƴan mata wanda ba su da aure, ana maganan to samun miji ne ya matso, wanda kuma sun samu miji to biki ya matso insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da ana ta ɗagawa sakamakon wata mishkila, to insha Allah wannan mushkila ana bisharan ta zo ƙarshe, aure za a yi shi. Ita kuma alwala dan sallar la'asar, wannan alwalan ka yi ta ne dan sallar la'asar, to yayewa ne wato daga damuwa, kuma ƙarshen baƙin ciki ne, ƙarshen damuwa ne. Ma'ana damuwa ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya zo ƙarshe, kuma yayewa ta zo. Kamar yadda dai ita alwala dan sallar la'asar ka yi ta lami lafiya completely, idan bashi ake bin ka, ka san lokacin biya yayi insha Allah. Sannan kuma wata amana ce aka baka kake ta kaf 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 da ita, ko ajiyan kuɗi ko waye, zaka rabu da ita lami lafiya insha Allah. Kamar yadda dai alwalal sallar la'asar take nuni absa bushara absa hajji ko kuma samun kuɗin da har sai kayi zakka a cikin su insha Allah. Ba a so kana la'asar ka yanke ta. Wannan yanke ta da kowane irin nau'i, rihi ne ya faru haka kawai ka yanke ta, a yaya ne dai, to wannan yana nuna tsayawan harkoki da tsayawan al'amura, sai a yi addu'a. Mafarkin da ake yin shi daga la'asar zuwa magariba, kafin magariba, mafarkin gaskiya ne, amma da sharaɗin ka kwanta baccin da tsarki. Saboda haka duk abin da ka gani a ciki, musamman ka yi karatun Alƙur'ani kan ka kwanta sai ka ga abu a cikin bacci, to ka tabbatar bushara ce wannan. Duk abin da ka gani ka tabbatar bushara ce, malamai sun faɗa haka. Sannan kai mafarkin kana istighfari lokacin sallar la'asar arziki ne da samun dukiya da samun dukiya mai yawa. Kamar yadda wato idan ka sallace ta a cikin jam'i, to kuma in wani abu kake tsoro ko menene, to Allah da ka aminta daga tsoron nan, ba abin da zai faru. Saboda haka sallar la'asar tana da muhimmanci sosai da sosai.
Har ila yau tana nuni a bisa tsakaitawar al'amura, domin ita ce wato salatul wusta kenan, wato tsakiya akan al'amari, ma'ana a tsaya tsakiya kenan a cikin al'amari, kada a karkata nan, kada a karkata nan, saboda hafizu ala salawati was salat al wusta. To Allah ya datar da mu. Assalam.